Gan saka ga saka sharka, in gaya miki ga su nan. So ta yi a wuce da shi gidan kasu, Allah bai yi ba. So
Wata tsinaniyar da ta ƙara zuwa ta yi mana auren kwana 3, wai ta ce wai Allah ne yayi. Ai ranar da ubanki Allah yayi hakan.
Shari'ar Sadiya Haruna saura ƙiris a wuce da G-Fresh kurkuku. Idris Mai Wushirya ya zagi masu auren sha'awa. A halin da ake ciki dai yanzu haka, shari'ar Sadiya Haruna a ranar Litinin da aka gudanar ta ɗauki ɗumi, domin sai yanzu labari yake fitowa daga bakin Babiyana kan cewa fa an kusa wucewa da G-Fresh ɗin kurkuku saboda wasu sharri da ƙarairayin da Sadiya Haruna ta dinga bankaɗawa. Lalle dai wannan abu ya ci tura, domin ko yanzu haka an faɗa cakwakiya a masana'antar Kannywood, domin kuwa wannan abu ne ke ta trending har yanzu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Daga bakin Babiyana dai za ku ji yadda abun ya kasance, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa, ku sha kallo lafiya.
Wallahi tallahi in ni ce ke, babu amfanin wani dasa wa kaina kyamara in yi bidiyon waƙar sai an ɗauko wani ƙaton gardi gansa keke ina wani gansa ƙashi a ƙasar hoto na. Kawai an min ne zan fito in yi. Shi yasa fa ni fa yi min maka ba barin bashi a wannan yanayi, ba barin bashi a yadda Najeriya ta rikice ta ɓarɓace take a halin ha'ula'i. Ana yi maka yi min maka ake yi a yanzu, ba wani tsayawa na roman baka ko kumfan baka. Ai da ta yi miki da kika samu kika je kika haɗa ta da inda za ta tsatsage arziki ta ci arziki, kin san ita wannan ba a wanyewa lafiya da ita. Duk wanda aka zauna da ita aka yi shiri, wallahi sai ta yi masa butulci, ta zage sa, ta ci masa mutunci. Wannan a rubuce ike. To ina baki wancan bayani da kika samu kika kai ta wurin mai restaurant, ta gaji restaurant din cin abinci, take bindiga da kuɗin, take taimakawa al'umma annabi. Kawai dressing sai kika ji an tafi haji. Abin ya miki ciwo, an yi miki dan waken zagaye, an zagaye ki. Dama ita wannan butulci haka take wallahi. Uwa da ta kata duniya ma ta yi mata butulci, ba ke kadai ba. To me yake kuma na fitowa ki ringa wani waƙa soya kina dora gansa keken wani wannan a gefe idan ki ba ta haushi? Ba haushi za ta ji ba, ba san shi take ba, ƙaunarsa take ba. Bari ki ji in gaya miki, ba san shi take ba. Yanzu magana da nake gaya miki, kotun da aka je ranar Litinin, Bilal zuwa Ramani so ta kira wasu sharruka gan saka ga saka sharka, in gaya miki ga su nan. So ta yi a wuce da shi gidan kasu, Allah bai yi ba. So ta yi a wuce da shi gidan kasu, in gaya miki Allah bai yi ba. Yi min in maka, in ta yi miki fito ki mata, ba wani zancen kafa hoton ƙato. Yawwa, kina ji wannan bantaran bayani da nake gaya miki? Su wayancan an gaya miki da su da zuri'a su baki ɗaya duba ridda suka yi. Wallahi tallahi nake gaya miki, ridda suka yi, kuma ba ta da bakin da za ta kalle mu ta yi magana. Tunda ba ya kowan bace ba a cikin mu take ba, ai bai kamata haka ya rinka faruwa ba. Idan ana maganar mutane masu daraja ta rinka fitowa tana sa baki, fi sabilillahi wa rasuli. Shi wanda ya ridda ai hukuncin jifa ne a kansa. To amma tunda kin ga yanzu constitution din ƙasar nan ba gashi ga yadda yake abin da ake yi, to shi yasa aka zuba musu ido, kuma sai ta rinka fitowa cikin mu ta ce za ta ce menene. Shi fa wanda ya ridda fa ba shi da bakin magana, amma gaya miki gaskiya. Bacin nan sai kuma kan bashin Minaluwa, mun yi magana da Aminu J Tamba, ya ce maganar bashi a batta. Don haka duk wanda suke ganin ana bin ki bashi, magana dai ba haka take ba. Yau ya riga ya ce ya biya bashi, a bar maganar bashi. Don wallahi tallahi gwara da aka tarfa wa me aka ce aka yi wa tufkar hanci, saboda ita kanta uwar da take cewa an ci bashin nata, wallahi yanzu masu bashi sun fara yin cincirin da suna turo min update ɗinta. Har a garin Kaduna tana da yan bashi. Ashe ita ma mai taurin bashi ce, amma ki rufa wa kanki asiri. Gwara da aka yaka aka yi tuwo na mai na aka saya abin. Ai kun san wanzami dama baya son jarfa. To haka wannan abin ike. Yawwa, idan kina abu ha, ni dai wallahi abun ma kunya yake bani ƙawata. Fi sabila wa rasuli, inda ɗanki ya je university, a ce ya shiga makaranta, wallahi a ce ba zaman kashe wando yake ba, ya shiga university, sa'in sa sun gama fa. Wallahi kin girmi Rashida mai sa'a, na rantse da Allah kin girmi Rashida mai sa'a, ko ka fara ba zan ba. Me yasa ake rinka ɓoye shekarun ki? Kina da jikoki. Yar nan da ta yi aure ke cewa kanwarki ce, wallahi ba kanwarki ba ce, kowa ya san yarki ce. Waɗannan mutanen Maiduguri sun ce a gaya miki su fa ke fa ba wannan ba, garin ku yana tsakiyar Maiduguri da Yola, Adamawa kenan. Ki je dai can ki nemi garin su, ki daina ɓata musu suna da garin su, ko ba gaskiya ba. In kin ji kin ji, in baki ji ba wallahi su miki abin da suka ga dama, matsalar ki ce. Yauwa.
Barka da dawowa. Kun dai ga irin yadda abubuwan suka faru. So abin da za mu ce shine Allah ya tsare na gaba, amin. Idris Mai Wushirya ya zagi masu auren sha'awa. Idris Mai Wushirya dai, wannan fitaccen ɗan TikTok ɗin, ya fito ya ta ɗura ashar, inda ya dinga zagin waɗanda suke yin auren sha'awa kan cewa Abin da suke yi baya dacewa, domin kuwa to yanzu ya gano ko ma wane ne yake wannan iskancin, za su yi maganinsa. Gashi nan dai za ku ji daga bakin Idris Mai Wushirya, sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Wannan wani irin dabbanci? Ai yanzu na fara cin durin uwar masu wasa da wannan auren. Wai ku to da me ma za mu ci? Wai da me za mu ji wannan masifar da ake fama ta shugabanni, ta rashin abinci da faman tashin hankali? Yau an sace wancan, gobe wancan ya lalace, wancan ya, to da me za mu ji? Kun zo kuna shafa irin wannan laifin ne. To in ya taso gaba ɗaya yake haɗewa duk aikatan baliliya ƙwaya ambaliya ƙwaya asara ku zo a damejin kamfani. To na rantse da Allah, duk wata karuwa da wata tsinanniyar da ta ƙara zuwa ta yi mana auren kwana 3 wai ta ce wai Allah ne yayi, ai ranar da a ubanki Allah yayi hakan, kin je kin kasa zama tsinanniya, ki zo ki duk wata tsinanniya da ta ƙara fitowa ta ce mana wani wai ai haka Allah eh yan sai ku je kuna auren kuɗi ko kuma auren sha'awa ko wani auren biyan buƙata ko auren trending. Duk mun san ku ci gaba da yi, duk sai mun ci durin uwar ku, tunda matsalar ta tashi daga kan karuwanci ta dawo kan aure. To za mu ci durin uwar wacce za ta zo ta ci gaba da yi mana wannan jahilcin. Banzaye sa karkaru, ko ku ishe mu tsinannu. Ku dole sai kun burgewa, sai an ce ku ƴaƴan waye da ku taso a wannan lalataccen sunan haka za ku ƙare. Tsinannu matsiyata, inda suka gama ma da duniya lafiya ya suka ƙare. I sai ku ƴaƴan bagadin da bega, ƴaƴan barbarar rana, haihuwar rana. Wannan wallahi ba kwa in kuna zaune da iyayenku lafiya, Allah ya tsina. Dan akwai inda ba sa zaune da iyayensu lafiya su fito duniya, ai mu iyayenmu kaza kaza, ƙaryar banza ce, yan wahala.
Ki zo ki samu ki kwamushe 'yar mutane, ki sa a kai ta police station a nan Zaria, a zo a ce za a wulaƙanta ta ko wani abu. Da ɗan albarka, ɗan albarka, ba zan kira sunan shi, ya shiga mata ba, da tuntun wani zancen ake na kai ta kurkuku. To wallahi tallahi ki sani ki biya 'yar mutane bashi, ba zan daina gaya miki gaskiya ba. Eh, in kin ga dama ki biya, in kin ga dama kar ki biya. Ku caƙin mutum dan kun ga kun fi shi sanin mutane, sai ku ɗaure shi da cewa za ku kai shi police station ko wani abu. To wallahi kar in buɗe aiki, ya kamata ki gyara abin da kika yi. Idan ba haka ba wallahi na dirfafo ki, abun ba zai yi kyau ba. Sannan kuma bayani ya zo min kan cewa da gaske ne an kama hajiyarku da kwarto. Wannan haka yake, da gaske ne, ba ƙarya aka yi ba, an kama su. Shi gogon naku shi ya faɗa, wallahi tala shi ya gaya wa uwar ɗakinsa. Ga zance ga magana, abin da ya faru ba ƙarya na yi ba. In za ka Musa kai ma ina da voice ɗinka. Yau ba na son iskanci, kawai dai na fara ɗan sakayawa ne tunda an ce in riƙa yi ina sakayawa. Sannan shi yaron da kika zo kika ce wai Rashida mai sa'a ce ta sa, ke me yasa munafuka ce ma kira ce ke kika ce mai Rashida mai sa'a ita ta sa waya aka zo a yi miki bidiyo, sai da kika karɓe mai riyal ɗin shi 2000 da nawa, kika ki tura wa yaro kuɗi, sannan ya baki dalolinsa. Ku me yasa makaryata ne? Kuna son ku zo ku mai da yan TikTok mahaukata, ko da yake masu bin ki su suka sani. Sannan kika karɓe mai dalolin hannun shi, kika yi bidiyo da shi, kika nuna naki ne. Wato duk dalar nan da kike da hotuna da dalolin nan na aro ne kenan. Why won't you live within your earnings? Why won't you live within your, me zan ce, boundary or whatever? Me yasa sai ka alƙarya ka yafa? Shi yasa kike cikin masifa, kike cikin bala'i. Duk update ɗin da suke zuwa daga wajen ki wallahi babu na kirki, babu na kirki wallahi tallahi. To ki kiyaye kanki. An ce ma tsafi kika koma yi, billahi lazi huwa rahmani, tsafi kike yi. A tsafin naki ko cult ne ko menene an baki kan cewa ki rinka kwanciya da mata da waye da waye for you to acquire wealth. To billahi lazi huwa rahmani, ki san inda yake miki ciwo. Ni dama fa tun farko ban yarda da ke ba. Tun farko in an yi magana sai a ce wani gazance ga magana. Yanzu ne mutane suka gano halinki, yanzu ne mutane suka gano halinki. Kika je kika samu dan mutane kika kuka rufe shi da duka. Da sannan ita wannan matar da take daure miki gindi, ba na so in kira sunan restaurant ɗinsu. Wallahi tallahi ki daina ɗaurewa ƙarya gindi. Tunda ke kika kai ta haji, kika biya kuɗi, an mutu an ban miki gado, kika rasa abin da zaki yi da shi sai abin da kika ga damar yi da shi, wannan matsalar ki ce. Amma wallahi ba zai ku zalunci wani a yi muku shiru ba. Ku ɗauki kuɗin shi ku tura masa. Sai da kika cuce shi ya baki kuɗin shi, kika zo kika ce wai ita Rashida mai sa'a ita ta sa ya zo ya yi miki bidiyo ko ƙwace wayar shi ko fasa ko mai abin da kuka yi mai ko. To ya fito ya yi bayani shi kanshi da wani malami, kowa ya gani ya san ba ƙarya aka yi miki ba. Ehe.
Sannan ɓacin nan, maganar bestie da ake faɗa, ku daina yawa tsohon bestie ƙarya, don shi ma bai sha ba, da ƙyar ya sha, Allah ya ƙwace shi daga hannunta. Wani sabo ne ta samo shi. Eh, wani sabo ne ta samo shi da sunansa da sana'ar da yake a kasuwa da komai, wanda yake ba ta kayayyaki. Duk inda za su tare suke, har gidan uwarta tare, ba uban da bai san su ba. Ko Abuja aka kirawo ta, ta je ta yi yawonta, da shi take tafiya, uban kowa ya san shi. Wannan magana ce daga bakin Rashida Mai Sa'a, ta ce a faɗa miki. In ƙarya ta yi, ki fito ki masa. Ha ba, kar ku mai da mutane mana ba san me suke ba. Ke dama ka gaskiya na rena miki, wallahi na rena miki. Ashe ke ƙaramar shegiya ce, baki kai babba ba. Ai shegun ba haka suke su nemi cikin change ba. Ni fa ke fa in zan yi abu fa, malama, in je ni in samu kuɗi, kin gane? Wallahi ba zan riƙa ƙananan abubuwan nan ba, zan wuce ne sambel, ki gane, miƙe ta ga baki ɗaya. Ni fa na rena wayanki wallahi. Ha ba, Allah ya kyauta, Allah ware malama.